Ku. Sannan kar ku manta direbobinku ne da ma'aikata sun kware, sun san aiki, za a muku barna. Muna baka shawara ka bari. A nan gurin ce mun yayi aikin da yake aikin da kamfani ta sashi ne. Alhaji Aliko sai ya sa shi duk wanda ya cancanci kora a kore shi. Na ce masa in ka kiji ba ka ki gani ba, in ko ka gani ba ka ga da kyau ba. Na ce ku fassara mishi. Bai ƙara awa 24 a kamfanin ba, yau ina yake? To sai na duba na ga wannan yaron ƙaramin alaki ne, is an ordinary manager ko officer. A waje ma ba zan iya faɗa da shi ba, ballantana kuma a addinanci. So idan ana magana kan abin da ya shafi gaskiya da abin da yake na gaskiya, ka daina kallon kai bai wuce darajar tasono ba in rigiman za a yi. To amma maganan gaskiya, abin da ya sa na alakantar da maganan da ta shine munafukai siffansu shine yaɗa barna. Sai ya riƙa bi yana samun mutane waɗanda suke ganin mu da daraja, ma'aikata. Kun ji kuɗuban da malam ya to ya ce duk ofisoshi barayi ne. Ku a nan muka yi kuɗuban, na faɗa haka? A nan take sai aka naɗo kwamiti ƙarƙashin wani ɗan uwa almajirin karatu abokinmu, wai ya zo ya same ni, wai ya gaya min a madadin ma'aikata musulmai na ɓangaren transport, wai na ce musu barayi, don me ban istisna'i ba? Na ce mishi jahili ma ya san istisna'i, sai ni ɗalibin karatu? Ni ne zan buɗe bakin ce kowa ɓarawo ne? Barayi nawa ne wanda suka tabbata barayin ne? Muna yaƙi akan kar a ce musu barayi dukansu, ba haka ba ne? Ko akan maganan Fulani mai muke cewa ba duk Fulani ba ne yan ta'adda? Ba mu sha faɗin wannan maganan ba? Akwai mutanen kirki cikin su ko babu? Fulani nawa ne yanzu a masallacin nan? Sai mu ce duk inda ba Fulatani yake ɗan ta'adda ne. Duk wanda yayi wannan kuɗin goron azzalimi ne, kuma da nassin Qur'ani da Sunna. Babu yadda za a yi wata al'umma don an samu mabarnata a cikinta, wannan al'umman ka tattara ta ka mata kuɗin goro ka ce gaba ɗayan su mabarnata ne, duk ko yadda suke ɗanɗana muku kuɗa a hannu. To wannan shine wa'azin musulunci. Saboda haka jama'a, masu muku wa'azi mutane ne, ba mala'iku ba ne, ba annabawa ba ne, ba masumai ba ne. Ana iya samun tuntuɓan harshe, ana iya samun kuskure, ana ma iya samun asalin son zuciyar. To inda gaskiya yake sai ka ɗauka ka yi aiki da shi, inda yake kuskure fa sai ka yi ma wannan mutumin addu'a Allah ya gafarta mishi. Domin na san kafin wannan kuskuren ko son zuciyan yana da alkhairai mai masu tarin yawa. To a kalli wannan alkhairan a yafe masa inda ya kuskure. To da haka ɗabi'a ce ta munafukai. Munafiki idan kai magana mai harshen damu, to sai ya ɗauki sharrin ya gabatar akan alkhairi, madadin ya ɗauki alkhairin ya gabatar akan sharrin. A gurguje, Allah madaukakin sarki ya kira bayansa masu imani. Ki ya ayyuhal ladina amanu ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Idan mutane suka zo muku da labari, duk wanda ya zo maka da labarin batanci akan wasu ko wani, sunan shi fasiki ko sahabi ne. In dai ya zo da labarin suka akan wani wanda ba na alkhairi ba kowaye, to wannan sunan ta hau kan shi da nassin Qur'ani. Allah ya ce ku yi bincike. Yanzu wa'ancan da aka je aka same su aka gaya musu wancan ƙaryan aka ce mun faɗa, har yau ba mutum ɗaya da ya zo same ni ya ce malam ne gaskiyar magana. To na ruwana da ku, kuna bani ci ne ko sha? In wannan aikin da muna yi ne dan mutane da mun batta, da muna yi ne dan yabo da mun batta, da duk suka muke da mun barta. Inna ma kawai muna yi ne dan Allah. Kuma fatanmu da burinmu mu ci gaba da gaya muku gaskiya ko ba za ta muku daɗi ba. Wanda zai zagi ya zaga, wanda zai ɗauki mataki na hukuma ya ɗauka, wanda zai ɗauki matakin kisa, an kashe masu daraja sun gabata, balle wani ɗan almajiri wanda bai wuce darajan aluja ba. Allah ya ce ku yi bincike, kar ku je ku samu wasu mutane da hukuncin da ba daidai ba bisa jahilci, za ku waye gari kuna masu nadama. Da yawa cikin malaman tafsiri suka ce dalilin saukan wannan aya akan wani sahabi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya zo ya musulunta, da ya musulunta a wurin manzan Allah, ya fahimci abin da ya fahimta na addini, sai ya ce ya Rasulullahi, ka bani dama in koma garinmu, in je in musuluntar da mutane na, sannan in amshi zakka daga wurinsu in lokaci ya in tattara in kawo maka. Domin da ya musulunta an gaya mishi bai kuɗi zai ba da zakka. Manzala sai ya gamsu da maganarsa, sai ya ce mun wakilta ka, ka koma. Da ya tara mutanen garinsu, ce na zo daga wurin manzan Allah, na amshi addinin Allah, addinin gaskiya, ina muku bishara ku zo kuma ku shiga wannan addini.
Wanda suka musulunta suka musulunta. Daga cikin abin da ya koya musu, to akwai zakka. Za a amsa daga wurin mawadata daga cikinku, a kai ma manzon Allah, sai a raba ma mabukata daga cikinku. Suka mishi biyayya, suka tattara zakka. Lokacin da ya kamata manzon Allah ya turo wanda zai amshi zakka yayi, wannan sahabi sai ga manzon Allah bai turo kowa ba. Hankalin shi tashi, ya ce ko dai nama manzon Allah laifi ne, ko dai abin da na faɗa manzon Allah bai ji daɗi ba ne. Shikenan sai ya tattara zakan, sai ya ɗauki kwamitin mutane, ya ce ku zo mu je mu kai ma manzon Allah zakan. Ashe lokacin da suka yi da manzan Allah, in lokacin ya annabi ya turo wakili na zai amshi zakan, annabi ya turo. Wanda annabi ya turo shi, sai da ya zo gab da shiga wannan garin, sai tsoro ya kama shi. Sai ce anya wa'annan mutanen ina fa iya shiga amsar zakan nan, wallahi su kashe ni. Kawai sai ya koma. Yana zuwa sai ya ce manzan Allah, ya Rasulullah, na je na ce bani zakka, ya ce ba zai bani ba, kuma ya nima kashe ni. Da ƙyar na sha. Manzan Allah ran shi ya ɓaci. Manzan Allah bai ji daɗin wannan magana ba. Sai manzan Allah ya naɗa kwamiti, ya ce ku tafi. Ya ce idan kuka je, in abin da wane ya faɗa ya tabbata, to a ɗauki mataki. Lokacin da wannan kwamitin suke dab da shigowa garin, shi kuma ya fita da kwamitin zakka daga garinsu, sun kama hanya wajen gari, sai suka yi kicibir a hanya. Sai suka tambaye shi ina labarin zakka, sai ya ce gashi. Me yasa ka yunkura zaka kashe wane? Yace wane ne wane? Ban gan shi ba, ban ma taɓa ganin shi ba. Bai zo wurinka ba. Yace musu ba wanda ya zo, ga kuma ƴan uwa akwai wanda ya zo? Suka ce babu. Suka ce to wuce mu je wurin manzan Allah. Suka tatsake shi wurin manzan Allah. Yanzu an zo majalisar manzan Allah, ga wanda annabi ya aika ya dawo ya ce an ce za a kashe shi, an kuma hana shi zakka. Ga waɗanda aka tura yanzu suka anso zakka cikin daɗin rai, sannan kuma ga wanda aka ce ya ce zai kashe yana zaune a wuri. Manzo Allah sai ya sake maimaita tambayan, me yasa muka aika ɗan saƙonmu, ni in aika manzo daga wurina ka bashi zakka kuma ka yunkura zaka kashe shi? Yace ya Rasulullahi, babu wanda ya zo wurina, ban ga kowa ba, na yunkura ne na ɗauko za mu kawo maka, tunani ma na yi ko na ɓata maka rai ne jinkirin da aka yi, ko kuma maganar da na faɗa baka ji daɗin ta ba ne, shi yasa na ce bari in kawo zakkan sai in roƙe ka gafara, a roƙa mun Allah. Manzo Allah sai ya kalli wanda aka tura, kaga musulunci, ya ce me ya faru, me ka zo ka gaya mana? Sai sun koyar da kai. Sai ya ce wallahi ya Rasulullah, ba na yi haka ba ne saboda na fi son ƙarya ko kafirci kan musulunci. Ya ce wallahi na zo dab da zan shiga, tsoro sai ya kama ni. Kaga shedan ko? Shedan sai ya jefa tsoro a zuciyarsa, ya ce kana shiga za a kashe ka. Ya ce shine sai na ga kamar in na je kashe ni za a yi, ni kuma sai ta suranta mun in dawo in maka ƙarya. Ran manzan Allah sai ya sake ɓaci da wannan mutum. Kafin manzan Allah ya yanke hukunci, sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sai Allah ya ce wa'lamu anna fikum rasulullah, ku sani a cikin ku akwai manzan Allah. Law yuti'ukum fi kathirin min al'amri la'anittum, da manzan Allah zai riƙa yi muku biyayya akan mafi yawan labarin da kuke bashi, da kun shiga matsala, da kun wahala. Amma walakin Allah habbaba ilaykum al-imana. To kaji inda wancan sahabin ya fita. Walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum. Duk da wannan abin da sahabin yayi, ba za ka ce mai munafiki ba fa, ba za ka ce mishi mutumin banza ba fa. Allah ya ce Allah ya so muku imani kuma ya ƙawata ta a zakatanku. Sahabin shi ma na da imani. Yanzu wannan uzurin da ya faru da shi a matsayin shi na mutum sahabi, har in za a bar shi ba a zage shi ba, ba a dake shi ba, ba a kashe shi ba, ina kuma ga Yusuf ni ko wanda bai kai ni ba ko wanda ya fi ni, dan ya samu talababuwa ba za a yi bincike a mishi uzuri ba. Jama'a kun gane siffar mummunai? Daga nan sai wannan sahabi ya tuba, matsala sai ta gare. Ana ba da hikaya, wani malami ya kira yaro ɗaya daga cikin ɗalibansa, yana so zai koya masa wani ilimi ta rayuwa. Sai ya ce masa apple ne zan baka, idan na baka apple guda ɗaya, na ƙara maka ɗaya, na ƙara maka ɗaya, ya zama apple nawa? Sai ya ce huɗu. Ya sake ce ka tsaya ka ji da kyau, apple zan baka ɗaya, In sake ƙara maka ɗaya, nawa kenan? In ƙara maka ɗaya, nawa kenan? Sai ya ce ya zama apple nawa? Sai wannan ɗalibin ya ce apple guda huɗu. Sai ran wannan malami ya ɓaci, amma sai ya ce bari in canza tambayar. Sai ya ce to lemu ne zan baka, in baka lemu ɗaya, in ƙara maka wani lemun ɗaya, in sake baka lemu ɗaya, ya zama lemu nawa? Sai ya ce guda uku. Sai ya ce ka gane karatun, amma me yasa da na zo kan apple ka ce mun apple ne guda huɗu, lemu kuma ka ban lissafin daidai guda uku? Sai ce sanda kake tambaya na ina da apple ɗaya a cikin jakana, idan na ƙara da ukun da ka bani ya zama nawa? Hudu. Malamin sai ya ce Allah na gode maka, da na ɗauki mataki a kansa ko na yi fushi da shi ko na faɗi mugun magana a kansa da na yi nadama. Fa asbahu menene fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ya ce da na yi nadama. Shi yasa sai suka ce ƙarƙashin wannan abin da za mu cire na ilimi, idan kaji mutum ya faɗi magana wacce baka gane ba, kar ka yanke hukunci, tambaye shi me yake nufi. A larabci yanzu kamar yadda ke faruwa tsakanin ɗalibai da ɗalibai da malamai, larabci ne zaka yi, sai wani ɗalibi ko malami sai ce baka sa wasali daidai ba, tare da cewa mai yiwuwa akwai kuma wato lahajar da su kuma suna amfani da maganan a wannan wasalin a haka, shi bai san su ba. Hudubar mu yana magana akan mumunai masu imani duk inda suka samu kansu, daga cikin siffofinsu uzuri suke ba ma junansu kan duk abin da suka yi. Akasin su kuma munafukai, duk abin da suke tsakaninsu da mutane suna neman ganin aibobinsu ne, ma'ana illolinsu, domin su yada ma duniya. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakon shi, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga sharrorin kawunan da munanan ayyukan wanda Allah ya shiryar da shi ba mai iya batar da shi, wanda duk ya zaɓa ma kanshi bata babu mai iya shiryar da shi sai Allah. Ina mai shaida babu abin bautawa da gaskiya a bisa cancanta sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Kuma ina shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da iyalan gidan shi da sahabban shi da duk waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, mafi gaskiyan zance shine littafin Allah, mafi alkhairin shiriya shine shiriyan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mafi munin al'amura su ne abubuwan da aka kirkiro aka kago wanda ba Allah da manzansa suka zo da shi ba. Waɗannan abubuwan a dunkule su ake ce musu bid'a. Dukkanin bid'a bata ce, dukkanin bata bata da makoma sai jahannama. Allah ka kare mu daga aikata bid'a kuma ka kare mu daga shiga wuta. Ya ku yan uwa musulmi masu girma masu daraja, lalle Allah madaukakin sarki ya bayyana mana a cikin littafin shi buwayayye ɗabi'un mumunai bayin Allah da sifofinsu abin yabo na abin da ya shafi wato kyautatawa da gaskiyan zance da sauran kyawawan ayyuka na alkhairi wanda mumunai suke da shi. Allah ya ba mu labarin ne ba don komai ba sai don ya kwaɗaitar da mutane game da waɗannan kyawawan ɗabi'u wanda mumunai suke da shi don mu yi kwaɗayin wato aikata su. Kuma Allah Maɗaukakin sarki a ɗaya ɓangaren ya yi mana gamsasshiyar bayani game da ainihin hali da sufofin munafukai. Allah ka kare mu daga su. Allah ya bayyana mana sufofin munafukai da irin ayyukansu ba don komai ba sai don mu zamo a bisa taka tsantsan da irin waɗannan miyagun halaye na munafukai, saboda kar mu zamo cikin munafukai ba mu ankara ba. Yana daga cikin siffan bayan Allah masu imani da Allah ya ba mu labari a babin misali. Allah ya ce mana bayan Allah mumunai maza da mata sashinsu suna karfafan sashi, suna umarni da alkhairi kuma suna hani da mummuna. Wannan shine ɗabi'an mumini. Duk inda ya ga aiki na alkhairi zai yi, kuma zai umarci ɗan uwan shi mumuni da yayi. Duk inda ya ga wani aiki mara kyau zai nisanci wannan aikin kuma zai hana ɗan uwansa kar ya aikata. A iya nan idan muka tsaya za mu gane da yawa daga cikin mutanenmu, sai dai Allah ya gafarta mana. Mutum zai gina rami da kanshi, shi ya gina ramin da kansa na bala'i na musiba, sai ya koma gefe yana jiran ɗan uwansa musulmi mai imani irin tasa ya zo ya afka ramin. Da bisa tsautsayi da ƙaddaran Allah zai afka, to zai koma gefe ne yana mishi dariya. Wannan ba ɗabi'an bayan Allah mummunai ba ne.
Allah ya ce suna umarni da kyawawan ayyuka bayan su ma suna aikatawa, sannan suna hani da munanan ayyuka bayan su ma suna hannuwa, sannan suna tsaye da sallah. Kana sallah akan lokacinta cikin jama'a, kana umurtan abokanka da 'yan uwanka da yin sallah, sannan idan Allah ya azurta su abin ba da zakka suna bayarwa, kuma suna umarni 'yan uwansu da zuba da zakka. Allah ya ce waɗannan masu wannan sifan su ne waɗanda Allah zai ji kansu. Allah ka ji kanmu baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya kasance mai tsananin kamu ne kuma mai tsananin wato hikima ne a dukkanin hukunce-hukuncensa. Sannan a wani ɓangaren Allah gaya mana mumunai da ɗan uwansu mumunai ‘yan uwan juna ne. Duk abin da ɗan uwanka na jini za ka iya mishi, za ka iya ma ɗan uwanka da imani ya haɗa ku. A hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Bukhari da Muslim, Annabi ya ce mumini da ɗan uwan shi mumini kaman gini ne, sashin dama yana karfafan sashin hagu. Wannan kaɗan daga cikin kyawawan ɗabi'un mumunai kenan da Allah Maɗaukakin sarki ya labarta mana cikin Alkur'ani mai girma. Sannan a ɗaya ɓangaren munafukai Allah ya ba mu labari, saboda bayanin munafukai bayani ne mai mahimmanci a wurin musulmi. Allah sai ya sauke sura da sukutum da guda. Yadda aka sauke ma mumunai suratul mu'minun, haka aka sauke ma munafukai suratul munafiqun. A cikin wannan sura Allah ya ambaci kaso mafi yawa na siffofin munafukai. Allah ka kare. Allah sai fara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan munafikai suka zo wurinka suka ce mun shaida kai manzan Allah ne, to wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Dama can Allah ya san kai manzansa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah shi shaida ne akan cewa waɗannan munafukan da suka zo wurinka cewa sun yadda kai manzan Allah ne, ƙarya suke yi. Malamai suka ce sifar munafukai na farko shine akwai bayyana akasin abin da ke zuciyarsu a fili. Za su zo maka da wani zance a zahiri, amma a batini a zuciyarsu wannan abin da suka gaya maka ba ita ce a zuciyarsu ba. Shi yasa Allah ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Sufan su na gaba Allah ya ce ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Duk mutumin da yake yawan rantsuwa da inda ya dace da inda bai dace ba, ana jiye mishi tsoro kada ya zama munafiki. Domin sufan munafikai na biyu akwai yawan rantsuwa. Sun ɗauki rantsa-rantsan su ya zame musu wani kariya akan duk maganar da za su yi. Maganar da za su faɗa ƙarya ne, amma sun san duk inda musulmi yake yana martaba rantsuwa, yana girmama rantsuwa. Sai ya zo ce maka na rantsi da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, in wannan maganar da zan faɗa ba gaskiya ba ne, Allah yayi daga-daga da ni. A matsayinka na musulmi mai cikakken imani, idan ka ji musulmi ya maka wannan rantsuwar, me za ka yi? Yadda za ka yi. A hadisi manzo Allah ya ce in musulmi ya muku rantsuwa da Allah, manzo Allah ya ce ko ƙarya gaya muku ku yadda. To munafikai suna riƙe wannan kalman da kyau da rantsuwa. Da haka duk maganar da za ka yi in ba ya kama ba ne domin ƙarfafan zance da nuna ma al'umma gaskiyan abin da kake faɗa, kaga a baya kamar ba su yadda ba, to babu laifi dan kayi rantsuwa. Amma ka kawai siddan ba wanda ya tsiye ka, babu buƙatu wanda ta kai ga sai kayi rantsuwa, to mai taka tsantsan da rantsuwa, domin sufa ce ta munafukai waɗanda babu Allah a zuciyarsu. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Allah sai ya ce innahum sa'a ma kanu ya'malu. Zalika bi annahum amanu summa kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum. Allah ya ce idan ka gansu, shigansu zai kayatar da kai. Munafikai ba za ka gansu da shiga na kamala, sufa mai kyau, wanda da shi za a kalla a musu hukunci, da ba za ka musu hukunci da nifaka ba. Amma Allah ya ce da ka gansu, wato sai ka ga sufansu ya kayatar da kai. Wa in yaqulu tasma'a li qawlihim. Kuma daga cikin abin da Allah ya ba su akwai iya magana. Duk sanda munafiki zai tsaro magana, to zaka ji ya tsaro maganan nan kamar maganan Allah, tiryan tiryan kamar gaskiya. Allah sai ce ka annahu khushubun musannada. Sannan kuma suna nan yadda ka san rajinginan nan wani bishiya ko itaciya da aka sare aka jingine ta. Ya hasabuna kulla sayhatin alayhi. Duk wani yunkuri da za a yi, duk wani magana da za a yi, duk wani aya da za a ja, duk wani hadisi da za a karanta, kawai su aka zaga da su ake yi, an ci mutuncin su, an bata su.
Kar ka yadda ka zama duk lokacin da ka ji zancen Allah ka ce da ni yaki. A wannan cin mutunci ne, a wannan an zage mu ne, ita ma sifa ce ta munafukai. Mai imani idan ya ji zancen Allah ko ya ji maganar manzon Allah kan abin da yake aikatawa mara kyau, to yana ɗaukan wannan a matsayin an taimake shi ne, sai ya gyara, sai ya tuba, sai ya bi Allah, sai ya ce na gode da Allah ya sa na ji da kunne na, ba wani ji ya gaya mun ba. Ya rabauta ko bai rabauta ba? Amma munafiki zai tsaya ne ce to mu za a taɓa, mu za a yi ma wannan walakancin, to wallahi an ci bashi, za mu daina zuwa sallah wurin, za mu daina ba da taimako, za mu daina kaza, za mu daina musu magana, za mu daina musu sallama, saboda mai aya aka karanta ko hadisi aka karanta aka yi magana a kansu, wanda abin da aka faɗan nan ba wai sun gano ƙarya ba ne, a'a gaskiya ne, amma su a tsammanin su in dai suna tare da kai to duk ayan da ta zo tana magana akan laifinsu to kan lankwasa ayan ta zamo aya mai lankwasa ta koma kan wasu. Amma lokacin da ayan ta zo kan wasu wanda ba su ba, to a batta a yadda take. Jama'an gane sifar su na gaba? Kakan ji a zuciyanka wani lokaci idan ana wa'azi sai ka ji wannan wa'azin kamar sunanka kawai ya rage ya kira. Mu da Allah madaukakin sarki ya ba mu wannan nauyin, da yawa jama'a suna yawan samu. Wani bai ma san ka ba, wayanka zai nema ce wallahi malam na ji huɗubarka ko na ji karatunka, wallahi abin da ka faɗa malam kamar da ni kake, sunana kawai ya rage ka kira, ke ba mu san ka ba. Amma kar ka manta shi wanda ya saukar da ayan ya san ka ko bai san ka ba? Ya san ka. Shi yasa Qur'ani ta tattara komai da hadisan manzon Allah, ba wani laifin da wani ke yi wanda ba faɗa ba. Wata rana mun zo mun yi huɗuba nan, muka yi nasiha akan mahimmancin gaskiya da mahimmancin da'awa. Duk inda ka samu kanka ka zamo ɗan agajin musulunci, ka zamo wakili na musulunci wanda za ka taimaki addinin Allah. Sai na buga misali da 'yan uwanmu ma'aikata, na ce wasu daga cikinsu suna amsan na goro a wurin direbobi. Da wannan amsan na goron da suke yi, dama nasiha kuke musu. Idan kaga yayi askin banza, ka ce mai ka ji tsoron Allah, babu kyau. Idan kaga yayi laifi, ka ce mai wannan abin da kake ka sani akwai ranar tashin alkiyama. Sai na ce zai fi jin wa'azin ka kai ofisansa sama da wa'azin malami a masallaci. Me dalili? Saboda kai kana da termination, kana da query, kana da dismiss a hannunka. Malami yana da shi? Ba shi da shi. To kowa ya yi aiki a inda ya samu kansa. Wai bayan mun tashi masallaci sai aka samu wani yaro, wasu ya dawo can harabar masallaci yana ta zagi. Bayan an zage su, an ce ma duk ma'aikata barayi, da haka da su ake kaza kaza, sun daina zuwa sallah. Abu ɗaya yasa ban kai shi kotu ba, abu ɗaya, so da da'awa muke yi. Dan ya faɗi gaban shedu, da na kai shi kotu a ɗauko.